Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Wallahi in dai kuka ga wani abu ya samu wai America, ga ku tambayi kowa, ni ne. Yawwa, idan aka ga wani abu ya samu wai America, ga a tambayi kowa, ni ne. Ba za mu shiga watan Ramadana a haka ba. Kafin ka fara iskanci, ka yi iskanci kafin ka fara live a TikTok. Mu sai da muka yi iskanci muka yi muka gama. Mun wuce level ɗinka kai, bari in faɗa maka, ko fa Fir'auna ya dawo a wannan zamani, mu ne za mu ci gindin durun uwarsa, balle ire-iren ku.
An samu wani matashi da ya ja kunnen Y America. Matashin ya bayyana cewa shi ne zai maganin Y America bisa irin abubuwan da Y America yake yi. Idan ba a manta ba, 'yan uwan Y America sun kamo shi sun dake shi domin ya shiryu kan irin abubuwan da yake a kafafen sada zumunta. Wani matashi ya fito ya bayyana cewa duk abin da aka ga ya samu Y America, kar a tuhumi kowa, a tuhume shi. Saboda Y America duk da watan azumi bai daina abin da yake ba, ya ci gaba da abin da yake yi na ci gaba da lalata yaran mutane a shafin TikTok. Wannan abu yana harzuka al'umma bisa irin abin da Y America yake yi a shafin TikTok. Y America yana ganin cewa a yanzu babu wanda ya sai ɗau mataki a kansa. Wannan dalilin ne ya sa wani matashi ya fito ya bayyana cewa wani daga cikin aminansa su ne suka roƙe shi da ya fito ya yi bidiyo domin ya jawo Y America kunne bisa irin abubuwan da suke faruwa. Wasu na ganin cewa ana lalata musu ƙannensu. Wannan dalilin yana daga cikin dalilin da ya sa suke jawo Y America kunne ko ya daina ko kuma su su maganinsa.
Wallahi in dai kuka ga wani abu ya samu wai America, ga ku tambayi kowa, ni ne. Yawwa, idan aka ga wani abu ya samu wai America, ga a tambayi kowa, ni ne. Ba za mu shiga watan Ramadana a haka ba. Kafin ka fara iskanci, ka yi iskanci kafin ka fara live a TikTok. Mu sai da muka yi iskanci muka yi muka gama. Mun wuce level ɗinka kai, bari in faɗa maka, ko fa Fir'auna ya dawo a wannan zamani, mu ne za mu ci gindin durun uwarsa, balle ire-iren ku. Abokina, amini na ya kira ni, jini na, wanda soyayya da ke tsakanin ni da shi ta tsakani da Allah ce, wadda Ubangiji gobe kiyama zai ce ina waɗanda suka so junansu tsakaninsu da Allah. Ubangiji zai ce zai nemi waɗannan, mu kuma za mu ɗaga hannu mu ce Ubangiji mun so junanmu tsakaninmu da Allah. Ubangiji zai ce ga aljanna Firdausi na baku ku shiga. Na rantse da Allah, soyayyar da ke tsakanina da wannan bawan Allah da ya ce in ma wai America bidiyo, na rantse da Allah ta fi ƙarfin wai abota wai ko kai idan akwai sama da jini ɗaya wallahi tafi. Saboda haka wai America dole in ci gindin durun uwarka, saboda mu wallahi tallahi ba za ka zo ka gurɓatar muna da tarbiyyar mutane ba. Mu muna maganin ya za a yi mu yi maganin waɗannan 'yan kutumar durin uwa azzalumai da ke lalata muna ƙasa, waɗanda suka yi sanadiyyar shiga kunci da damuwanmu da matsalar da muke ciki da wannan bala'i da tsadar rayuwar da muke ciki. Wallahi tallahi ba za ka zo ka ƙara gurɓata muna tarbiyya ba. Matanmu yanzu sun koma matasa, mata sun koma suna neman kuɗin da za su ci abinci, samari suna amfani da su suna ba su kuɗin da za su ci abinci. Muna kuka, muna dana sani na aza gwamnatocin da suka saka mu cikin wannan matsala. Wallahi kai wai America kai kaɗan. Idan yan uwanka sun kasa, ba sun kira ka sun maka sun ɗan tattaɓa ka, wannan kana ganin kamar sun dake ka, har kana fitowa kana cewa wai an dake ka an zalunce ka ba, kuma wai kana jin ba za ka daina ba, yanzu ma ka fara kana ɓoye fuska. To mu ba ma ɓoye fuska, muke cin gindin durun uwa wanda muka ga dama. Kuma na rantse da Allah, na rantse da Asamadu, idan ba sai ka daina yi wannan live ɗin da kake yi a TikTok ba, ɗan gindin babban bura uba nike. Kuma idan ka ce kai ɗan iska ne, kana tunanin kai shege ne, mu zuba ta da kai. Idan aka ga wani abu ya samu wai America, wallahi ni ne, ga a tambayi kowa. Idan aka ga na cika mai wandonsa, na cika yan gwalakansa wando baya shiga, baya iya sa wando, gwalakansa sun cika daidai, wallahi ga a tambayi kowa, ni ne. Kuma na rantse da Allah, ba kai dan iska bane, ba kai dan iska bane. An ce ba ka ce baka da HIV, an ce kana da HIV, ka ce baka da ko. To kwanan nan zaka samu HIV na ƙwarai, dan gindin durun uwa, dun gindin babban buro ubanka da kai da wannan Karuwar da ke zuga ka, kwanan nan zan yi maganin ku. Dun gindin durun uwarki ke, an taɓa sa miki kansa a nonuwanki? Kin taɓa ciwon kansa a nonnanki da gindinki? To kwanan nan za ki yi ciwon kansa da gindinki da nonuwanki. Ƙarya ne wani shege fa ya zo ya ɓata muna al'umma. Muna faɗa da ƴan kutumar durun uwa. Kai wai America, kai barin gaya maka, ko dujjal ne kai, dun gindin durun uwarka sai ka bari mun yi lokacin mu mun wuce kafin ka yi iskanci. Balle kai ƙaramin shara alade. Ɗan gindin babban buro uba, baka da ilimin boko, baka da ilimin addini, kana da iyali, iyayenka suna da hali, ba abin da ka rasa a rayuwa, ka zo ka ɓata muna tarbiyya. Ƙarya ne, ƙarya ne. Kai duk wanda ke iskanci fa, kar yayi iskancin shi a gefe, amma idan ya fito TikTok, mu ne masu magani 'yan kutumar durun wanda ke TikTok. Sannan bayan nan mu ne masu maganin 'yan kutumar durun uwa azzaluman da ke zalunta 'yan Najeriya. Saboda haka ni ba na tafiya da kowa. Kuma kai, kai, kwanan nan zaka ci gindin durun uwarka, eh, why America. Kwanan nan zan ci gindin durun uwarka. Duk wanda ya ga wannan bidiyo, kai in dai dan arewa ne kuma musulmi ne, yana proudin, yana so a daina alfasha da iskanci a arewa, ya ga wannan bidiyo ya bar shi ya wuce. Ba ma sai na zage shi ba, shi ya san miye hukuncinsa. Ya san miye hukuncinsa ko ban faɗa ba. Saboda haka wai America, mu zuba ta da ni da kai, mu ga ɗan iska tsakanin ni da kai. Kwanan nan za ka ci gindin durun.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.